إيه شهر الخير يا أعظم شهري.
A daina yaudarar mu, ka zama ɗan uwa, ka tsaya kan daidai, sanda duk ka ji wa'azi amfanin karatun mu aiki da shi. Ka bar duk abin da ka san ba daidai ba ne. Yanzu muka ji maganar istighfari, kai ta yi, amma wani wargi a cikin addini, kiɗa da dukan ƙirji da tsalle, kaga mutum ƙato yana tima yana faɗuwa, kaga yarinya tana tima tana faɗuwa, duk a ce wai shan
من ذنب ووزر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau 5 ga watan Ramadana. Yau muna Asabar 5 ga watan Ramadana, hijira 1442 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 17 ga watan 4 shekara ta 2021. Rana ce ko lokaci ne da muke gudanar da makaranta ta Ramadan, karatun Alƙur'ani, wannan masallaci mai albarka. In ba ku manta ba, a jiya har yau muna cikin Suratul Anfal. A jiya mun tsaya kan aya ta 28, yau za mu ɗora kan aya ta 29. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Idan kuka ji tsoron Allah to zai sanya muku mafita, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma zai kankare muku zunubanku, munanan ayyukanku, wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta muku, wallahu dhul fadli azim. Lallai Allah ma'abucin falala ne mai girma. Za mu ga ayoyi ana ta kiran muminai, ya waɗanda suka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani. Mun ce duk sanda ka ji irin wannan kira ka saurara, ka kasa kunne sosai, umarni za a baka ka yi kaza ko ka bar kaza. Ana Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, in har kuka ji tsoron Allah, ya ja'al lakum furqanan, to Allah zai sanya muku furqan. Taqwa mun sha fassara ta a baya da yawa. Mecece taqwa? Malamai suka ce at-taqwa hiya imtithalu awamirillah wajtinabi nawahihi. Ita taqwa ita ce bin dokokin Allah sau da ƙafa, sannan da nisantar hane-hanensa. Da abin da Allah ya ce kai, kai ta iya iyawaka, abin da ya hane ka ka hannu, to kai ne mai taƙawa. To in kuka haɗa wannan aiki biyu, na yi bari na bari daga Allah umarni ko manzonsa, to Allah zai sanya maku mafita. Kalma alfurqan a wannan ayar yadda ya zo, Malaman tafsiri sun fassara ta daban-daban, suka ce furqanan ma'anar shi makharajan kenan. Allah zai sanya muku mafita, wato rayuwarku, kamar Mujahid cewa ya fi duniya wal akhirah. Allah zai sanya muku mafita a duniya da lahira in kuka sami takawa. Ka dubi sahabbai da suka ji tsoron Allah, yadda aka kuntata masu a Makka, a Madinan ma aka biyo su, amma da suka sa takawa, tsoron Allah a gaba, ku dubi da Allah ya ba su mafita. To haka har yau har gobe, in dai muminai za su ji tsoron Allah, to Allah zai sa masu mafita a nan duniya, sannan da mafita gobe kiyama, shine sa su gidan aljanna. A wata ruwaya ta Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anar furqanan shine wato najatan, Allah zai ba ku najati. Najati shine samun nasara, samun kuɓuta, duk abin da kuke ku zama kuna da najati. A wata ruwaya cewa nasaran, ya ja'al lakum nasaran, Allah zai sanya muku nasara a duk abubuwan da kuke yi. Ashe kun ga yanzu abin da ya kamata mu kula da shi, ita taƙawar da aka ce ya ku waɗanda suka yi imani, in kun ji tsoron Allah. To da ni da kai sai mu koma mu duba ya alaƙar mu da Allah take, ya bin dokokin Allah dangane da mu rayuwar mu yau, ababen da yake so muke yi, ababen da bai so an nisance su, ko su ne suka yawa a ban ƙasa, saɓo kenan. Ɗa'a ga Allah shine ya yawa. Sai mu dawo mu duba, tun daga sharaɗi, in kun kaza za ku sami kaza. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. In har kuka ji tsoron Allah, to Allah zai sanya muku mafita. Shi kuwa Muhammad bin Ishaq cewa ya faslan bainal haqqi wal batil. In Allah ya baka takawa, jin tsoronsa kenan, to sai Allah ya baka marabi, wani abin da zaka riƙa rarrabe ƙarya da gaskiya. Duk wani kwamacala da wani hargitsi da za a taho da shi da wani rashin gaskiya, in ya zo gabanka, sai Allah ya baka marabi, sai ka gane wannan ƙaryar banza ce, wannan gaskiya ce. Duk wani abu da za a kawo shi yanzu yau, abubuwa da ake kawo cikin addini da sunan addini, Allah ya baka taƙawa, kai da jin magana ka san ƙarya ce, kai da ganin abin da ake kasan wannan ba musulunci ba ne. To Allah ya baka marabi kenan. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, ya ce sai Allah ya ba ku marabi ku riƙa rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan tafsiri na shi, inji Ibn Kasir, na shi wato ainihin Ibn Ishaq, ya ce shine a ammu mimma taqaddama, ya fi gamewa. In Allah ya baka takawa, to zai baka marabi a komai, hatta tafi da gidanka. In kai mai gida ne, za ka ga komanka yana tafiya daidai. Da an yi kullo wani abu ba daidai ba, sai ga Allah ya haska maka, ka gane so ake ayi ba daidai ba. In a ma'aikata ne aka kullo abu ba daidai ba, in a wani kamfani ne, in duk a inda kake, in dai ka sa taƙawa, to sai ka ga Allah ya baka marabi. Akwai wani ɗan uwa yake ba da labari a wurin mai gidansu. Shi mai gidan nasu lokacin bai san ina suna ta sa gaba ba, amma wannan yaron nashi shi ya fahimci suna tuni. Saboda haka da an haɗo abubuwa na ba daidai ba, sai ya ce a kirawa ne, a kirawa ne. Wato shi wannan wanan da ya san tuni ya fahimci suna kenan. Ana ran da ya ga dama zai ce yau fa masallacin ku za mu sallah. Yaron shi ne, amma bai ji tsoron shi, ya tsaya kan gaskiya da addini. Saboda haka da an zo da abu mara gaskiya, sai ya caje wurin wani. Shi wannan wanan ya tsaya kan gaskiya, ya san zai yi gaskiya, ba zai cuce ba a dukiyar shi. Ka ga me yasa wannan yaron Allah ya bashi tsara gaskiya har mai gidan shi ya da shi, duk da bambanci na fahimta addini? Saboda haka in ka tsaya kan gaskiya, wallahi Allah zai taimake ka, zai baka mafita ta inda baka tsammani, kuma zai baka wato yadda za ka yi. Shi yasa Ibn Kasir ya ce fa inna man taqa bi fi'lil awamiri wa tarki zawajirihi wuffiqa li ma'rifati al-haqq min al-batil. Duk wanda Allah ya bashi takawa ta hanyar aikata umarnin da Allah ya mai yayi na yi, ta hanyar nisantar abin da Allah ya hana shi na hannuwa, wuffiqa, za a datar da shi li ma'rifatil haqqi min al-batil, wajen ƙoƙarin sanin gaskiya akan ƙarya. Yanzu sadda aka zo wani ke cewa shi ma Allah ne, shi kan kai da kaji ka san wannan ƙarya ne, kuma kai ba zai taɓa ruɗarka ba. Ko kuma wani kaji ya zo yana nema ya riƙa zagin sahabban manzan Allah, matan manzan Allah, kai da ji dan da nan gaskiyan nan, wannan takawa da Allah ya baka, Za ka san wannan mutum ba mutumin arziki ba ne. Amma in babu taƙawa, sai ka ga shaiɗan yana nema ya fisge ka, ya haɗa da shi, duk ku tafi ku zama abu guda. Wata aya mai kama da wannan, Allah ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa aminu bi rasuli yu'tikum kiflayn min rahmati wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Cikin Suratul Hadidi, Allah maɗaukaki ya ce: ya ku waɗanda suka imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aminu bi rasulihi, ku imani da manzansa, yu'tikum kiflayn min rahmati, yu'tikum kiflayn min rahmati, zai ba ku rabo biyu ko lada biyu daga rahamarsa. Nan duniya kaga Allah ya ba ku rayuwa mai daɗi. Da Allah ya baka takawa, ya baka tsoron Allah, sai ka ga rayuwarka cikin sauƙi. Domin sauƙin rayuwa ba shine tara dukiya ba, a'a, imani da Allah, abin da Allah ya baka ya wadatar da kai da shi, komai kankanta ta, shine daɗin rayuwa. To in Allah ya baku takawa, sai ya baku rabo biyu a nan duniya, rayuwarku te kyau, sannan gobe kiyama ma haka. Wa yaj'al lakum nuran, sannan Allah ya sanya maku haske, tamshuna bihi, wanda za ku riƙa tafiya da shi duk inda kake. Sai ka ga da an zo abin da za a kulla ba daidai kai, sai ka ga Allah ya nuna maka wannan abin ba daidai ba ne, saboda takawan nan da Allah ya baka. Amma in baka da tsoron Allah, shikenan nan nan sai yanzu ku dubi wanda ake yan damfara. Dai da ɗan damfara zai kullo damfararsa, galibi kusan kashi 90 cikin 100 wa yake damfara? Ku gaya man mana. 'Yan damfara kashi 90 cikin 100 suna damfaran mutanen banza masu son banza. Ah, yanzu ka zo man ka ce in baka 100,000, za ka yi man miliyan 1 ta kuɗi. To ba in ce yanzu kai man 900 kawai, ka ƙyale ɗari na zan baka. Ko ba haka ake ba ne? Sannan ni kuma ba son banza ba ne, zan baka 100,000, kai kuma kai man miliyan 1. Ko ba son banza ba ne? Kuma kai ka san ba gaskiya ba ne. Dai in gaskiya ne, sai ka ce yanzu 100,000 da kake so, ƙyale ni da ɗari na, je ka yi man 900 ka kawo. Haka suke masu son banza. Shi yasa duk wanda galibin wanda ake damfara, su ma akwai alamun sakin gaskiya. Inda suna nan kan takawa, mutum ya zo ya ce zo zan maka kuɗi kaza, ba ni kaza, yana faɗi za ka ce na gode, abin da ka ce in bakan, je ka ka haƙura kai in kana da shi, ko kuma in kura na maganin zawo, taimakanta mana. Miliyan 1 za ka yi man, to kai ka je kai makanka miliyan 10, ni ka ƙyale ni da kuɗina. Shi yasa kullum ɗan uwa ka ji tsoron Allah. Haka duk wata harƙalla da za a haɗo a yau ta cuwa-cuwa, a kasuwa ne, a ina ne, za ka ga an saki Allah. Amma in dai an sa taƙawa, to wallahi ba za a yi da kai ba. Kuma in kana da tsoron Allah, ribar 10,000 ta fi maka alheri akan ribar miliyan 10, saboda taƙawa ita za ka ci da daɗin rai. Waccan miliyan 10 za ka karɓa kuma ba za ka ƙara jin daɗin rayuwa ba. Shi yasa kun ga maganar da Allah ke faɗa mana cewa in kuka ji tsoron Allah, wato ya ja'al lakum nuran, sai ya sa maku haske, tamshuna bihi, sannan wa yaghfir lakum, ya gafarta maku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Me Allah ya ce?
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka ambata ka tuna lokacin da waɗannan da suka kafirta suke maka ƙulle-ƙulle, yamkuru bika, suke maka ƙulle-ƙulle, wani iri? Liyuthbituka, ko dai su tsare ka, su ɗaure ka, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko kuma su fitar da kai daga garin Makka kenan. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna ƙulle-ƙullensu na makirci, wa yamkurullah, Allah yana warware makircin yana mayan masu. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi iya mai da makircin masu makirci. In sun ƙulla sai ya warware, sai kuma makircin ya sake komawa kansu. Wannan ana gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam, wato ya tuna abin da aka yi ta masa sadda yake a Makka. Yanzu ba ana Madina ba, Har ma an je an yi Badar, an yi abin da ake, musulunci ya fara cara. To shi kamar da na gaya mana ran nan, shi musulunci kullum ana so ka riƙa tuna halin da kake da, sai kuma ka tuna halin yau, to sai godiya ta zo. Amma in ba ka tuna jiya, ba za ka gode ma Allah ba. Shi ake gaya ma manzo irin abin da aka yi ta masa na ƙulle-ƙulle. Ƙulle-ƙullen, Ibn Kasir ya kawo ruwayoyi masu yawan gaske a nan, wanda su suke bayani akan irin ƙulle-ƙullen da aka yi ma manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wasu ruwayoyin sun inganta, wasu ba su inganta ba, amma daga cikin abin da ruwaya da ta zo, kamar yadda kuka sani, annabi dai lokacin da ƙura ta kai bango, ji Bahaushe, kun san sadda ƙura ta kai bango shine an matsa masa da shi da mabiyansa, har ya tura wasu hijira zuwa Habasha. Wanda suka rage ma nan ma ba a bar su ba. Abin da ya daɗa tayar da hankalin Ƙurashawa shine mutanen Madina da suka yo gangan ko suka zo suka ziyarci manzo a Akaba, suka yi masu mubaya'a, suka yi mai cappa, kuma suka yi alkawarin za su taimaka ma addininsa, kuma suka yi mai alkawari duk sanda aka matsa mai ga wurin zama can yana da shi. To wannan abu sai hankalinsu ya tashi cewa kai, to wannan mutum ya za mu yi da shi? Ya sa ya tura wasu hijira, an je an karɓe su, mun je mu ɓata, mu yi kancal, mu ɓata lamarinsu a wurin wancan sarki Najashi, ya ƙi sauraron mu, an ba su mafaka. Sannan yanzu ga wasu mutane na wani gari sun zo kuma suna cewa in mayaƙi za su ba shi, ya za mu yi da shi ne? Sannan gashi kullum ƙara fahimtar shi ake. Wannan abin yasa sai suka ƙulla mitin cewa ya za a yi mai yanzu, shawarwari iri-iri. Wasu ce a kore shi daga garin, ci tun aka kore za shi ya ƙarfi, kila wata ran ya dawo, marasa yadda za mu yi da shi, ya samu magoya baya. Wasu ce a'a, abin da za a yi a ɗaure shi har yunwa ta kashe shi, a ɗan riƙa san mai abinci kaɗan, kamar yadda aka yi a Guantanamo ko yadda ake musulmi kenan, a ta ɗan bashi abu kaɗan ana azabtar da shi, a yi mai haka. Sai wani ya ce in aka yi haka ubangijin shi zai iya yadda zai fitar da shi. Kace to ya za a yi? Shine sai suka ce abin da za a yi shine a fitar da shi gari. Kuna ganewa? Wasu ka ce a kashe shi. To kisan ne suka yi ittifaki. Akwai ruwa da take cewa tsohon Najadu, Bahaushe ya san tsohon Najadu ko? Tsohon Najadu ana mitin din sai zo ya shigo, duk ya ji shawarwarin nan nasu. Sai wannan ta ukun ya goyi baya ce to yanzu dai shawarar nan takuna a kashe shi ta yi, amma abin da za a nemo matasa, kowace gida na ƙabila ta ba da matashi, a haɗa zaratan matasa su je su yi mai kisan kwaf ɗaya, yadda idan 'yan uwanshi sun nemi diyya da fansa za a iya haɗawa gaba ɗaya a biya su. Kuma in yaƙi za su nema ba za su iya yaƙi da duk ƙabilun da suka kawo wakili ba. To ya kaɗa wannan shawarar. To ita ce fa aka ƙulla cewa za a zo a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi mai kisan kwaf ɗaya. To shine Allah ya sanar da shi wannan makircin da aka ƙulla, Allah ya sanar da shi cewa ya fita. To an kawo ruwayoyi da yawa cewa a lokacin ya sa Ali ibn Abi Talib ya je ya kwanta kan shimfiɗarsa, ya lulluɓa da mayafinsa, shi kuma ya fito ya wuce kafiran, bacci ya kwashe su, ya yi addu'a, ya ɗebi ƙasa ya watsa masu, duk suka yi bacci, ya wuce ya tafi. To wannan ruwayan wasu inganta, wasu ba su inganta ba, kamar yadda shi Ibn Kasir a nan wurin ya kawo wasu daga cikinsu. Daga ciki dai wasu sun tabbata kamar yadda ya gaya muku, amma Malam Albani ya yi ta haƙiƙin matsala ɗin, wasu ruwayan ya tabbatar da su, wasu kuma ba a tabbatar da su ba saboda hanyar da suka bi suka zo. Amma dai aya ga abin da aya ta tabbatar: wa idh yamkuru bika, ka tuna lokacin da suke maka ƙulle-ƙulle. Kaga ya suka yi ƙulle-ƙullen, gashi nan Allah ya tabbatar suna yi kenan, kun gane? Sannan me ƙulle-ƙullen aka fassara mana shi shine liyuthbituka, shine su ɗaure ka, aw yaqtuluka, ko su kashe ka. Kaga wannan duk Qur'ani ya tabbatar mana sun yi wannan. Aw yukhrijuka, ko kuma su fitar da kai. Kaga Qur'ani ya tabbatar shawaran nan uku duk sun yi ta, ko mu kashe shi, ko mu korai, ko kuma mu wato mu daure shi. To wannan shine sai kuma Allah ya ba mu labari Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna ƙulle-ƙullensu na makirci, Allah yana warware wannan makircin. Domin suna can suna shiri, Allah ya ma manzansa wahayi, ya gaya masa ya fita ya bar gidansa, ya tafi ya haɗu da abokinsa, wato ainihin Abubakar Siddiq, su tafi zuwa hijira. Nan ne suka fita suka tafi suka shiga kogo. Wannan kogo da suka shiga suka kwana 3, nan ake kai masu abinci. Allah ya tsare su. Bayan lokacin an raba gayya, duk wanda ya zo da kan ɗaya daga cikin su raƙumi 100. Raƙumi 100 ai kuɗin da yawa ko yau ko? Haka aka yi, aka tafi aka bazama dan a sami wannan kyauta, ba wanda ya iya samu ta. Allah ya kare kayansa. Da shi da Abubakar haka suka yi kwanakin, suka fita suka ɗau hanya suka tafi har Madina, Allah ya tsare su. Kissa ce doguwa ita ma da tarihin ta, ba ita za mu yi ba. Nan Allah ya ce wallahu khairul makirin, Allah shine mafi iya mai da makirci masu makirci. Da suka gama ƙulle-ƙullensu da duk abin da suka ƙulla, Allah ya kare manzansa, ya fitar da shi daga Makka, ya fitar da sahabbansa, suka tafi Madina, suka sami karɓuwa, suka sami ainihin yadda za su taimaka ma addinin Musulunci. Kun ga muna magana yaƙin Badar, to sai aka koma abin da Bahaushe ke ce ma waiwaye adan tafiya. Aka koma aka gaya ma annabi ya tuna wancan abin da aka kulla mai. Yau kuma gashi a Madina daula ta kafu, gwamnati ta kafu. Mai Allah ya ce?
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Na'am.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Na'am.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa idza tutula alaihim ayatuna, idan ka karanta masu ayoyinmu, ji Allah, ƙalu sai su ce qad sami'na, haƙiƙa mun ji, law nasha'u la qulna misla hadha, ai da mun so mu ma da mun faɗi irin wannan abin da ka faɗi ɗin kwatankwacinsa. In hadha illa asadirul awwalin, wannan abin da kake karanta mana ba komai ba ne face tatsuniyoyin mutanen farko. Wa iyaz billah. Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al min indik, ka ambata ya Rasulullah lokacin da su kafirai suka ce Allahumma ya Allah in kana hadha huwa al min indik, idan wannan Qur'ani da yake karantawa gaskiya ne daga gare ka, fa amdir alaina hijaratan minas sama, to kai mana ruwan duwatsu na wato daga sama, na azaba kenan, kai mana ruwan duwatsu na azaba daga sama in dai abin da yake karanta mana gaskiya ne. A wi'tina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, sai Allah ya ce ai Allah bai kasance mai yi masu azaba ba ne kai kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, haka nan har wa yau Allah bai zama mai masu azaba ba ne alhali akwai wasu a cikinsu suna istighfari. To wannan ma ana daɗa gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam irin kafircin Qurayshawa a wancan lokaci na baya, tunda yanzu an zo ana Madina, gwamnati ta kafu, musulunci ya fara cara, to amma ana gaya mashi irin abin da suka faɗi a baya. Wa idza tutla alaihim ayatuna, Allah ya ce idan wato aka karanta musu ayoyinmu, abin da aka sauka wa manzo na Alƙur'ani, saboda izgilanci da wato taurin kai, ƙalu sai su ce kadi sami'na, ai mun ji abin da duk kake faɗin, mun ji. Ah to ai me Laraba ne suna ji, duk abin da ake faɗi na Ƙur'ani suna ji. Ce.
Mun ji, haƙiƙa mun ji, launa sha'u la qulna misla hadha, da mun so mu ma da mun faɗi irin wannan. Ibn Kasir ya ce wannan magana ce da suke faɗi da fatan bakinsa, amma a aikace kun san ta ƙi aikatuwa ko ba an masu tahaddi ba, an ƙalubalance su da cewa su zo da kwatankwacin Ƙur'ani suka kasa. Aka ce su zo da kwatankwacin sura 10 a ciki suka kasa. Ƙarshe aka ce su zo da sura ɗaya tak. In ko aka ce maka sura ko kamar ƙul huwallahu sura ce, wal asr sura ce, inna ɗaya sura ce, aka ce su zo da ita, sun iya zuwa da ita? Ba su iya ba. Ashe kaga wannan da'awa ce kawai ta baki. Launa sha'u la qulna misla hadha, mu ma da mun so da mun riƙa faɗin abin da yake faɗi ɗin. Domin abin da suke cewa wai annabi zuwa yake ɗaka a zo a tsara masa, a rubuta, ya rubuta ya ji, sai ya fito yana karanta ma mutane. Shine suke cewa wannan ai tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko. In hadha illa asadirul awwalin. Masu ruwaya sun kawo kissar wani da ake ce mai Annadur bin al-Harith la'anahu Allah. Shi wannan Annadur bin Harith ya kasance yakan je can lokacin daula ta Farisa, iyakacinta da wajen su Iraki kenan, sai je ya samo littattafai irin na addinai na can baya da suka sauka, ya ɗan kakkaranto kisoshinsu da labaransu. To shine sai ya zo maka yana karanta mutane, sai ya ce abin da shi wannan da ya zo yake karanta muku da abin da nake karanta muku mai bambanci? Ai wancan yadda nake karanta muku tatsuniyoyi na farko, to shi ma irin shi ne. Ku saurari abin da na zo da shi, ku kyala nashi. To shi ne yake wannan. Saboda haka sai ya zama aka saukar da wannan aya don a yi bayanin shi abin da yake faɗin nan wato ƙarya yake yi, abin da Allah ya saukar daban shi ne abin da yake faɗi tatsuniyoyi, amma abin da aka saukar ma manzo gaskiya ne. Kuma ai an taɓa ƙalubalanta su su zo da kamar shi suka kasa. An gane da kyau. Shine Allah Maɗaukaki ya ce wa in wato wa idh qalu Allahumma, har wa yau ka ƙara tunawa ka ambata lokacin da suka ce ya Allah, in kana hadha huwa al min indika, idan wannan abin da yake faɗi gaskiya ne daga gare ka. Ku ji wannan wato tsintsar kafirci kenan. Wasu ka ce Abu Jahal ne ya faɗi wannan. Duk irin manya-manyan kafirai yanzu shi wancan Nadir ɗin bin al-Harith, lokacin da aka zo yaƙin Badar kama shi aka a matsayin wato fursuna ribatacce. Da annabi ya ji labari ya ce a ji a kashe shi kawai shi, saboda ya san abin da ya ma musulunci tun a Makka. Kun ga Abu Jahal yana cikin wanda ya riƙa wannan maganganun, shi ma kun ga a Badar aka gama da shi. To shi ne yake cewa Allahumma in kana hadha huwa al min indika fa amdir alaina hijaratan min sama, kai mana ruwa na duwatsu daga sama, ruwan azaba kenan. Kun ga ashe ba tun yau ake ma addinin musulunci izgilanci ba, ba yau aka fara faɗa musulunci magana da bata dace ba. Ka duba Annabi Ibrahim, in ka koma ka karanta kissarsa, abin da aka gaya masa, Annabi Musa abin da aka gaya masa, Annabi Isa, duka an gaigaya musu maganganu irin waɗannan, amma me suka yi? Haƙuri suka yi. Su da suka nemi azaba a sako masu azaba ta wuta daga sama, sannan ya ce a wi'tina bi azabin alim, ko a zo mana da azaba mai raɗaɗi inda abin da kake faɗi gaskiya ne. Kaga ai wannan ƙarshen kafirci ya kai kafirci ko? To amma da yake Allah shi gafuru rahim ne, Allah ra'ufur rahim ne, Allah mai tausayin bayi ne, sai ya ce aka saukar da aya wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai masu azaba ba kana cikin su. Sada suke faɗin wannan magana ba annabi yana Makka ba, yana tare da su ko? Idan aka tashi azabar ba garin za a binan darkake ba gaba ɗaya. To sai Allah ya ce Allah bai kasance zai masu azaba ba kana cikin su. Kun gane da kyau. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Har wa yau Allah ba zai masu azaba ba alhali wasu a cikin su suna neman gafara. Wannan neman gafarar malamai suka ce ba fa su kafirai da suke ɗawafi suna cewa gufuranaka gufuranaka, tsirara da al'aura waje, har inda mata a ce su ɗan rufe gaban ka a gani, Ba wannan gafarar tasu ake nufi ba a nan. A'a, musulmin da suka karɓi musulunci, muminai a Makka, suna nan suna neman gafara, to Allah ba zai masu azaba ba. Wannan aya ce Allah ya ji kamala Abubakar Gumi yake buɗe karatunsa da ita na hasken musulunci, aya guda biyu. Da aya inda Allah ke cewa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. To sai ya ƙara da wannan ayar, wa ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Me malam yake nufi da wannan? Tun lokacinsa Shi'a ta fara kunno kai a ƙasar nan, amma ba ta da ƙarfi. In ma an ce da 'yan Shi'a ce yake babu Shi'a, saboda ba su ma san mecece Shi'ar ba a sannan. Suna magana su 'yan baraza ne, su kaza kaza, juyin juya hali suke so a yi, su kaza kaza, amma aƙida ta haƙiƙa ba su ma santa ba. To shi ne yake yawan karanta wannan da kuma ɗariƙu wanda suka yi shishigi, suka yi azarbaɓi wajen abin da suke mashehunansu. Shi ne yake cewa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya ɓangare ma manzo, ya saba masa, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta riga ta bayyana masa, musuluncin nan shine daidai, sunna ita ce daidai, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar waɗanda ba muminai ba. In an ce muminai, dan Allah suwa kuke tunani ne? Ha? Sahabbai, yan uwa. Duk sanda Qur'ani aka ce wai tabi ghaira sabilil mu'minina, duk sanda ake maganar muminai a nan, ya ayyuhal ladzina amanu, kan fa kai zaton kanka suwa kake zato hakikatan? Sahabban manzo, dan da su ake magana dama, da su ake magana. Ya bi hanyar waɗanda ba mumine ba, haka Allah ya ce, nuwallihi ma tawalla, na za mu jibinta masa abin da ya jibinta, in ji Allah. Sannan wa nuslihi jahannama, wato gobe kiyama ko mu shigar da shi jahannama, ko wasa'ad masira. Ya munana a ce jahannama ce makomar bawa. To yana karanta wannan aya dan duk wani wanda ya bar hanyar manzo, ya bar hanyar sunna, ya sani ya bar hanyar manzo kuma zai gamu da azaba ne. Shi yasa yake buɗe karatunsa da wannan. Wannan ayar kuma yana buɗe ta saboda karatun hadisi da yake ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya. Barin karanta hadisi da aiki da shi shine rashin zaman lafiya a ƙasa. Sai ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah ba zai masa azaba ba kana cikin su. To haka nan bayan wafatin manzo ya bar mana Qur'ani, ya bar mana sunna. Muddin za a karanta Qur'ani, za a karanta sunna, Allah ba zai mana azaba ba. Yanzu abin da yasa an kangare, an bar Qur'ani, an bar sunna, sai dai a karanta su kawai dan daɗi, amma aiki na haƙiƙa ba a yi. Yasa abin da ake gani ake ta gani. To malam yana fassara wannan da cewa karatun hadisi da aiki da shi ne shine zaman lafiya. Kaga sannan Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, Allah ba zai masu azaba ba akwai masu neman gafara a ciki. Muddin a cikin al'umma ana istighfari. Yau abin da gwamnatocinmu suka kasa fahimta kenan, sai su yi ta tunanin akwai wata mafita sama da a koma ga Allah ya ta istighfari. Babu ita. Ai banda istighfarin da ake da neman Allah gafara da karɓa addu'a bayi da yake a cikinmu, wallahi da ba mu san inda muke ba yanzu, da ba mu sani ba sam sam. To shi yasa gwamnatocinmu ya kamata su da su gane me hanyar da zai ba mu security, me hanyar da zai ba mu lafiya har ta ganga jiki. Ah, yanzu wanda ke jin tsoron Allah yake bin dokokinsa, za shi ya sha kayan maye? In bai sha ba, za shi ya taɓa kayan wani? Za shi ya taɓa 'yar wani? Za shi ya taɓa mutuncin wani? Duk wanda za ka gaske abubuwan nan, ka ɗauke su ka auna su a mizani na imani da taƙawa. Akwai? Babu. Ashe kaga da gwamnati za ta gane, ta dawo ta ƙara gyara ɓangaren da zai gyara imanin al'umma da gyara zukatansu zuwa imani da taƙawa, sai ka ga Allah ya kame hannun azzalumai a ciki, sai ka ga an sami security, kuma sai mu sami zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu sami lafiya ta ganga jiki. Amma yau shaye-shayen da ake na maye wanda suke sabbaba zubar da jini da taɓa dukiya, da abin da ke jawo su shine Saɓan Allah shine rashin takawa, rashin imani. Su kuma wannan saɓan Allah shi ke kawo fushinsa ya sauka cikin al'umma. Allah ya tsare mu. Saboda haka ‘yan uwa, sai mu gane ayoyin nan da kyau. Ƙarshen waccan ayar, Ibn Kasir ya kawo ayoyi wanda zai daɗa nuna mana cewa su kafirai da suka nemi a saukan masu da duwatsu na azaba, wannan maganar ba su kaɗai suka fara faɗin ta ba. Kafin su can kafirai sun faɗi irin ta. Akwai can cikin Suratul Furqan, Allah Maɗaukaki ke ba mu labari dangane da wato ainihin irin wannan maganar tasu. Wa qalu asatirul awwalina katabaha wa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kace ai tatsuniyoyin mutanen farko ne, wato kawai yake zuwa a rubuta mai su, yake neman a tsara masa su, su ce ɗaka yake shiga. Wa hiya tumla alaihi, ake mai imla'in su, bukuratan wa asila, safe da maraice. Wai wahayin da ake ma manzo ba wahayi ba ne, a ɗaka yake shiga a tsara mai. Shi kuma sun manta sunan shi me? Shi sunan shi ummi. Ko me ma'ana ummi? Bai taɓa rubutu, bai taɓa karatu ba. Da ya yi sai su ce ai zuwa ya aka koya mai, wahayi ake masa kawai, sallallahu alaihi wasallam. Su sun san wannan, amma suke faɗin wannan. Qul anzalahu allazi ya'lamuhu, wato ya'lamu sirra fi samawati wal ard, innahu kana ghafurur rahima. Waye ya saukar da Qur'ani? Allah ya ce anzalahu allazi ya'lamu sirra fi samawa wal ard, wanda ya san sirrin da ke cikin sammai da ƙasa shi ya saukar da Qur'ani. Ba tatsuniyoyi ba ne ko ba rubuta ma annabi ake ba. Innahu kana ghafurar rahima, sai dai shi Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai. Saboda haka ya ƴan uwa, abin da muke buƙata kullum karanta baya, kamar yadda annabi na Madina aka karanto mai baya dan ya ji halin rayuwa ta baya, dan ya tuna ya gane ni'imar da ke tattare da shi. To mu ma yau muna buƙata wannan. A wata ayar Allah ce wa yasta'jilunaka bil azabi walaula ajalun musamman la wa ko la ja'ahumul azabu wala ya'tiyannahum bagatatan wa hum la yash'urun. Cikin Suratul Ankabuti, suna neman ka zo masu da azaba ta gaggawa, shine wa yasta'jilunaka bil azab. Ba ka suka ce ba a yau mana ruwan duwatsu na wuta? Kaga suna gaggauta kenan. Allah ya ce walaula ajalun musamman, ba dan ajali da Allah ya aje ba na musamman na yi masa azabar, shine a zo Badar a kakkashe su. Ko lokacin suna annabi na garin, ga wasu a cikin muminai, in azabar ta zo za a hada da su. To amma mun aje ranar da za a yi musu azaba ambatacciya. Sai Allah ya ce wato la ja'ahumul azabu, ai da azaba ta zo sadda suka roƙa ɗin, ai da sana musu azaba. A baya inganta ba, lokacin da ya je Ɗa'ifa wa'azi, aka biyo shi aka fasa mai ƙafa. Jibril ya zo ya ce me kake so in masu? Manya-manyan duwatsun nan na Makka in ɗauko kawai in haɗa garin gaba ɗaya da su. Annabi ya ce ƙyale su, ta yi zuwa can gaba su su haifi 'ya'yan da za su karɓi abin da nake kira zuwa gare shi. Ba haka aka yi ba? 'Ya'yansu suka musulunta suka zo da aka yi Badar, 'ya'yan da suka riƙa kashe iyayen. Ko ba haka aka yi ba? To kaga haka annabi ba wai a lokacin ba za a iya masa azabar da suke kira ba ne, a'a, Allah ne da tsarin da ya tsara. Saboda haka waliyatiyannahum bagatatan wa hum la yash'urun, da sannan azabar za ta zo masu bagatatan. Ai ta zo, da aka zo Badar ba sun ga abin da aka yi masu ba? Wa qalu rabbana ajjil lana qitana qabla yawmil hisab. Kaji dan Allah wata magana suka ce ya Ubangiji ka gaggauto mana wato rabonmu na azaba, mutum yanzu kawai yi mana duk abin da za ka yi mana. Wannan yan uwa muna ji ne saboda masu da'awa a yau. Kana da'awa ka ce yanzu kake so a fahimce ka, kuma dole sai an ji, sai an karɓa yanzu. A gidanku kowa sai ya fahimce ka, a unguwarku, a layinku, wannan kuskure ne. Ko a gaya maka baƙan magana ka ce za ka rama, to kai waye kai? Ga shugaban halitta abin da aka gaya mai, ga abin da aka gaya ma annabawa, ya Allah ka gaggauto mana rabonmu na azaba qabla yawmil hisab, tun ma kafin ai tashin kiyama mu ai mana abin da za a yi mana. Amma me Allah baya wato da tsarin da ya tsara kuma baya canza shi. Ya tsara za a tsamo su su baro Makka, tunda Makka sunanta Ummul Qura, nan ɗakin Allah yake, ba za a ragargaza garin ba saboda wasu mujirmai.
Shi yasa ku duba yadda hikima ta Ubangiji, sai aka yi ta haƙuri, suka ta tsayar da suka yi, sai da aka zo Badar suka fito da kansu, duk suka fito irin wannan gumaguman kafiran. Aka zo aka kashe na kashewa, aka ribace na ribace, Maka tana nan tsaf. Sannan ga su kuma sahabbai wanda aka yi ta da su, su ma suna nan tsaf. Akwai nasarar da tafi wannan daɗi? Da tun a Makka aka yi, Makkan aka yi kace-kace, nan ce mahaifan manzo, abin zai daɗi? Kuma an tashi azabar za ta iya shafar waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, domin jiya mun yi wannan karatun. Ah, haka take, za a iya fitar da wasu, wasu kuma za a iya haɗa da su. Annabi Nuhu da ya yi addu'a duk a halaka kafirai, ya yi zaton ɗansa na ciki? Ai bai sani ba, amma da azabar ta zo ta haɗa da shi aka share. Ya ce wannan yana daga cikin tsatsona ya Allah. Ya ce ina, laisa min ahlika, ba shi ciki, kafiri ne. Aka tafi aka haɗa da shi. Mata Annabi Ludu ba dai ta ka haɗa ba, mata shi ce, amma haɗa da ita. To shi yasa sannan malamai suka ce ai annabawa ba taɓa saukar da azaba aka haɗa da su ba. Kun ga Annabi Nuhu sai da aka fitar da shi cikin kwale-kwale da mutanensa. Annabi Musa sai da aka fitar da shi daga cikin ruwan teku Bahar Maliya, Fir'auna ya shiga da mutanensa, sannan aka haɗe. Ko ba haka ba ne? Mutanen Annabi Ludu sai da aka fitar da su garin, sannan aka ɗaga garin kai sama da shi, sannan aka hargitso shi, sannan aka biyo da ruwan bama-bamai na wuta. Kaga shi ba shi. Dukkan annabawa sai an fitar da su. To ya za a yi su roƙi waccan azaba tun annabi na Maka, sannan a yi maka haka? An yi daidai? Sauran annaba da an tsamar da su, shi annabi a ƙyale shi. Saboda haka alkawari ne na Allah, duk abin da suka yi Allah ya ji ya ƙyale su sai lokacin da ya so, sannan aka yi masu abin da aka yi masu. Ibn Kasir ya kama ganganu masu yawa, na ga lokaci ba zai ba mu dama duk mu iya kawo su ba. Almuhim, a cikin ayoyin akwai wa'azi ga duk mai wa'azi. Sanda kake da'awa, ka yi iya iyawarka, kar ka ce sai an fahimce ka a sannan. Annabi lokacin yana yi a Makka, mutane ba su fahimce shi ba, amma ya fasa? Ba abin da ba su yi mai na lallai sai ya dawo ya bi su. An taya mashi mulki, ya ce baya so. An taya masa kuɗi, ya ce baya so. An taya masa mata, ya ce bai so. An taya masa haɗin kai, a zo a haɗa kai, yau mu bauta ma naka, gobe a bauta ma namu. Allah ya ce a'a, duka qul ya ayyuhal kafirun la a'budu. Duk aka rushe wannan tsare-tsaren na banza. Ƙarshe dai sai da ya bar garinsa, bai ba abin da yake a kai ba na gaskiya, kuma sai da gaskiya ta bayyana. To haka yau duk wani mai da'awa, in ka fara ka bi a hankali, kai dai ka zama dan Allah kake yi, kada ka yadda ka sa gaggawa cikin al'amuranka. Abu na gaba shine maganar istighfari. Muhimmancin sa, yan uwa, yana da muhimmanci. An ba wato waɗannan mutane kariya saboda abubuwa biyu. Annabi na cikinsu, aka ce ba za a masu azaba ba. Na biyu, wasu a garin suna istighfari. Ashe kaga istighfari yana cikin abin da ke tsara bala'i, yan uwa. Astaghfirullah alazim wa atubu ilai. Kai ta yin wannan baya ba sai ka ƙirga ba. Annabi yakan yi so 100 a rana, yakan yi so 70. Wannan ainihin a zikirinsa na safe kenan da maraice. Shi da bai da zunubin, bai da wani sabo, ina gani da kai? Mai kamata cewa kana tafiya, maimakon surutu kai ta istighfari. Kana zaune, kana kashin gida a gadonka, kana cikin motarka, duk inda kake, wannan istighfari kuma na gaske, ba wai na a'a kayi laifi kuma ka yi gobe ma ka ƙara gobe. A'a, ka tuba, ka ba abin da kake, Allah na tuba. In kayi da ko menene ne, wallahi Allah zai gafarta maka komai irin girman zunubin da kai, domin babu irin girman zunubi irin shirka. Ka dubi Abu Sufyan, Allah ya ƙara yarda gare shi, da shi aka zo aka yi yaƙin Uhudu, amma da aka zo fatuhu Makka ya karɓi musulunci, shikenan za a ƙara magana shi ya jagorancin yaƙin Uhudu? Magana ta wuce. Al-islamu ya jibbu ma qablahu. Shi musulunci yana share duk abin da aka yi kafinsa, duk ɓannar da mai ɓanna ya yi, in ya ce Allah na tuba, ya bar kafircin, ya ce la ilaha illallah, shikenan. In kana musuluncin kuma kai ka ce astaghfirullah, shikenan, Allah zai gafarta ma, ko da zunubin ka zai taɓo sama ne. Allah ka sa mu gane me Allah ya ce.
وما لهم ألا الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am, Allah madaukake cewa malahum Allah yu'adhibahumullah, me ke gare su cewa Allah ba zai masu azaba ba, wahum yasudduna anil masjidil haram, alhalin su suna tsare mutane ga barin masallacin nan mai alfarma, shine Ka'aba kenan. Wa ma kanu awliya'ahu, kuma su ba su kasance masoyan shi ɗakin ba ko masoyan masallacin. In awliya'uhu illa almuttaqun, masoyan wannan ɗaki na Ka'aba ko masallaci mai girma na Makka ai su ne illa almuttaquna, ba masu ƙaunarsa sai masu taƙawa. Walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai mafiya yawa yawan su ba sa sanin haka. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya, wato salatin su shine irin salatin da suke ko sallar da suke ko ibadar da suke a wurin ɗaki bai kasance komai ba face fito da tafi, fito da tafi. Wa zuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗana azaba saboda abin da kasance kuna aikatawa na kafirci ku kafirai. To a can baya an ce Allah ba zai musu azaba ba ko? A nan kuma sai aka ce wa malahum Allah yu'adhibahumullah, to me ke gare su ne Allah ba zai musu azaba ba? Dan me yasa ba za a yi masu ba? Yasudduna anil masjidil haram, bayan suna sha makance mutane ga barin ɗaki mai alfarma. Lokacin annabi na Makka ya zo wata yana sallah, suka ɗauko mahaifar raƙuma da ta suka yarɓa masa, sai Abubakar ne ya zo ya cire masa. Masu so su zo su sallah su hana su, su kuma sai su suna ɗawafi, ɗawafin ana yi ana fito ana tafi ana fito. Masu ruwa suka ce za su aje kansu a ƙasa wani lokacin fitan bai ba sai an kai kai ƙasa yadda ƙara abin zai fi ƙara sannan a ihu. Shi yasa za ku ga cewa akwai abin baƙin ciki a ce wai a cikin masu da'awar musulunci a yau akwai wanda suke abubuwa masu kama da wannan. Kaga ana tafi ana abin nan, wai wai addini ne. Mutum yana wani rangaji yana dukan ƙirjinsa yana wannan abu ne da yake da alaƙa da addinin mushrikai wanda suka yi kafin zuwa musulunci. Amma sai ka ga wani ya ce wannan wai abin da yake ibada ce, musulunci ne. Ya za ka taɓa jingina wannan da abin da annabi ya zo da shi ka ce addini ne? Kiɗa da fito da rawa da rangaji wadda a ce addini ne. To ga abin da muka ji a wannan ayar, dan me yasa ba za a yi masu azaba ba? Domin suna karewa. Lokacin da annabi ya tafi shekara ta 6 zai yi umra a Hudaybiya, suka tsare suka hana shiga Makka. Ko ba haka aka yi ba? Suka hana annabi ba zuwa ya da shirin yaƙi ba da sahabbansa, yana da shauƙi, ya bar Makka ya bar ta tsawon lokaci, suna so su zo su yi ɗawafi su sa'ayi. Sun kusa shigowa Makka don tsakanin Hudaybiya zuwa Makka 'yan kilomitas ne, amma haka suka hana su, haka suka haƙura nan suka yi tahallulinsu, suka juya suka koma Makka da suka koma Madina. To me zai hana irin masu wannan halin ba za a yi masu azaba ba, tunda suna kare mutane ga barin ɗaki mai alfarma? Sannan wa ma kanu auliya ahu, kuma su ba su ne masoyansa ba. A gefe lokacin suna cewa Ka'aba ta su ce, wannan guma wato me suke gumaka da suke ciki su shafa masu mai su waye, suna cewa ai Ka'aba nasu ne. To shine Allah ya kore ya ce a'a, wannan ɗaki su ba masoyan ɗaki ne na gaskiya ba. In awliya'uhu illa almuttaqun, masu ƙaunar ɗakin ƙauna na gaskiya su ne masu taƙawa. Annabi kenan da sahabbansa wanda suka yi hijira Da wanda suke tare da shi da kuma dukkan muminai har yau har gobe. Duk mumini na gaskiya zaka ga yana son Makka, yana son Madina. In ka ji mutum na yawan sukan wannan wuraren, wallahi ka tuhumi imaninsa, akwai ƙanshi ƙanshin wasu mutane tattare da shi. Yawan sukan Makka da Madina, saboda wuri ne da Allah ya nan ne tushen addinin Musulunci, nan ce mahaifan manzo, can kuma nan ne gidan hijiran manzo, nan ne tushen Musulunci. Daga nan da aka rushe waɗannan wuraren, an rushe Musulunci. Sa za ka ji mutum na, in ka ji na yawan aibata su, to kai hattara da shi, saboda san Makka da san Madina ibada ne, addini ne, saboda wurare ne na ibada na musulmi. Shi yasa ainihin Allah ya ce wa ma kana salatuhum inda albaiti, su mushrikai a wannan lokacin ibadarsu, sallarsu in ma sun tashi ba komai bace illa muka'an, face fito wa tasdiyan da tafi shi suke, shine ibadar. Gashi kuma tsirara suke yi. Fa zuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗana azaba saboda abin da kasance kuna yi, wato na kafirci. A wata ayar can cikin Suratul Fath Allah ya ce humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat lam ta'lamuhum an tad'uhum fatusibahum aw fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilmin liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'adhaba alladhina kafaru minhum azaban alima. Wannan sura tana daɗa nuna mana dalilin da yasa duk roƙon da suka yi a masu azaba a Makka a yi masu ba a yi ba. Allah ya ce wato waɗannan da suka kafirta suke kare mutane daga ɗaki nan mai girma mai alfarma, sannan su ma suka hana a shiga da hadaya da annabi ya tafi da ita yi, har aka hana ta ta isa wurin yanka ta, shine Makka kenan. Walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat, ba dan wasu mazaje muminai ba mata da muminai maza, lam ta'lamuhum, ku ba ku san su ba. Annabi yake gaya ma lokacin da yake Makka wasu sun musulunta, shi bai ma sani ba, ɓoye musuluncin suke saboda tsoron azaba. To ba dan su ba, an taɗa'uhum, in kuka tashi rikici kuka ce za ku auka masu. Ko lokacin da annabi ya taho da sulhul Hudaybiya da aka yi, ya ba sahabbai haƙuri, da ya shigo Makka da shirin yaƙi, me za a yi? Za a kashe wasu kuma ba su cancanta a kashe su ba. Saboda haka Allah ya ce fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilmin, wani abu da za ku yi masu na cutarwa sai ku yi masu ba tare da sani ba. Za a saki kibiya ta je ta sami musulmi, ko ba shi aka yi niyyar harbi ba, a saki mashi, duka sai Allah bai hakan ba. Li yudkhilallahu fi rahmatihi man yasha, dan Allah ya shigar da wanda ya so wato rahmarsa, wato ya shigar da shi wato cikin ta wanda ya so. Kaga aka yi ta sai da aka shekara 8 ana gwagwarmaya a Madina. Aka je Uhudu, aka je Khandak, aka je ina ne, duk wannan yaƙe-yaƙe aka yi su. Aka zo Hudaybiya, duka musulunci na ta ƙara faɗaɗuwa, Maka an ƙyale ta. Saboda me? Allah ba ya so a yaƙi cikin Makka, gari ne amintacce. Sadda ma annabi ya taho fatahu Makka, an ba shi dama ne na sa'a ɗaya ya shiga ya buɗe ta, amma ba da nufin yaƙi ba, saboda gari ne aminan, amintaccen gari ne. To shi yasa anan Allah ke gaya mana law tazayyalu la'azabana alladhina kafaru, da tun a wannan lokacin muminai na Makka duk za a iya ware su a mai da su wuri guda, to wallahi da an ma waɗansu kafirta azaba, azaban aliman, azaba mai girma. Amma Allah bai haka ba, ya ƙyale su. Saboda haka har ya zama cewa wato lokacin da wanda suka yi imanin za a shigo a tare da su ko ba a yi komai ba. Ba haka aka yi ba. Wannan masu kafiran su ba su karɓi musuluncin. Abu Sufyan a lokacin ya karɓi musulunci, duk wasu manya-manya suka miƙa wuya, shi kenan ba a zubar da jini ba. Shi kuma annabi abin da aka yi mai ya ce ya yi afuwa. Haka musulunci yake, yan uwa. Akwai wata aya da ƙarƙashin wannan da nake son karanta mana, wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun. Masallaci mai alfarma an ce masoyansa su ne muminai masu takawa. To sauran masallatai fa? Ai su ma haka ne. Duk wani masallaci da ka sani, masu takawa su suke son shi kuma su suke girmama shi.
To, ga aya da aka ƙara mana, ita wannan aya tana cikin Suratul Tauba. Allah ya ce, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallah shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khaliduna. Inna ma ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Wannan na karanto mana saboda na ga wani labari ko kwana 3 ne cewa wani bishop a nan ƙasar Yola, Adamawa State kenan, ya karɓo irin tallafin nan na Kiristoci can na ƙungiyoyin nan na waje, wai ya gina gidaje 81 na 'yan gudun hijira, ya gina coci, ya gina makaranta, ya gina asibiti. To wai kuma yanzu ya gina ma 'yan tsirarin musulmin da ke cikinsu masallaci, shi da wai kuɗin shi, shi wannan bishop ɗin. Har ana tallata, ana sawa gashi ana buɗe kiran sallah da waye. To kun ji abin da Allah ya ce, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallah. Bai dace ba ga wanda suke mushrikai a ce su ne za su raya masallacin Allah. Shahidina ala anfusihim bil kufri, suna masu shaida a karan kansu su kafirai ne. Wannan bishop da ya gina masallaci shi kafiri ne, ko kafiri baya gina masallaci, sai ya zo ya musulunta sannan ya gina masallaci, domin gina masallaci aiki ne na musulmi, kamar yadda za mu ji a wannan ayar. Ula'ika habitat a'maluhum wa fin nari hum khaliduna. Su ire-iren waɗannan kafiran aikin su ya rushe ya ɓace, kuma sannan wa fin nari hum khaliduna, in ba su tuba ba cikin wuta za su dawwama gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallah, kadai waɗanda suke raya masallatan Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, bai jin tsoron kowa sai Allah. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Ire-iren wannan masu wannan halin ana fata su kasance su ne shiryayyu, ba wancan ba. Saboda haka ba ci gaba ba ne, iya da'awa ce ta Kiristoci da tansiri nasu a yau, a ce an zo an yi abu da dukiya wajen 99.9, a ɗauki ɗigo ɗaya wai a gina masallaci dan yaudara. Sannan har musulmi ana tallatawa, ana ganin shi wannan bishop ɗin ya yi abin arziki, ya gina ma Kiristoci wanda aka jefa da gangan, aka haɗa yaƙin, aka duk abin da aka yi ɗin dama da gangan aka samar da shi, saboda 'ya'yan musulmi a kashe iyayensu su zama marayu, Kiristoci su zo su ta wasa su da sunan abin nan. Kaji an ce wata matar gwamna daga kudu ta kwashi wasu, ta je ta sa musu makaranta, ta ɗau su kolashi, ta sama musu. Haka fa aka yi taifa tun da aka fara Boko Haram cikin shekarun nan. In ka ji 'ya'yan musulmin da aka mai Kiristoci, abin sai kai kuka da hawayenka. Duk wannan ƙungiyoyin da suke zuwa na waje da sunan tallafi na 'yan gudun hijira, ba fa haka suke ba da tallafin ba, akwai manufa. Ah, yanzu kai abin da kake babu manufa? Almajiran da kuke ciyarwa a masallatai da azumi, mai manufarku? Su riƙa sallah, su riƙa azumi, su aƙidar su ta gyaru, ko kawai ci da su kuke kawai su ci su sha su tafiye su? To shi ma Kirista yana da manufar shi da ya ɗauki yaran ku ya je da sunan wai zai tallafa musu 'yan gudun hijira, ƙarshen tukati so yake mai da su Kiristoci. In har ba su koma ba, so yake ya mai da su ba su ganin ƙimar musulunci da musulmi, suna ganin da musulunci da Kiristanci da abu ɗaya ne. To gashi abin da aka ce a wata ayar da ya cikin Tauba ne, a cikin Bakara, Allah ce wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Toshe mutane daga ɗakin Allah mai alfarma, a hana su ibada, da kafirce ma Allah, kuna ganewa da kyau, sannan da kuma wato fitar da mutane daga wato gidaddajinsu. Muhajiruna ba fitar da su aka yi ba, wannan ya fi girman laifi a wurin Allah daga wato duk abin da ake, kuna ganewa da kyau. Wasaddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbar inda Allah. Su suka fi babban laifi. Saboda haka ba wannan abin da aka faro sun yi sun ji daɗi a Yola, sai ka ji ya gangaro Gombe, wata ran kila sai ka ji shi nan wajen Takai, can wajen inda maguza nan suke.
Sai ka ji kuma ana ta yabo, ai Kiristoci yanzu har masallatai suke gina. Ya kamata ku shiga taitayinku. Me Kirista zai maka ya burge ka? Abin da zai maka ya burge ka, ya shiga musulunci, shikenan. Bai shiga ba, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Ka kira mutanenka, ko bukka ce, su je su yi sallah a cikinta. Ya fi a zo a yaudare su da wani masallaci, an sa su makaranta ta Kiristoci. In ba sa'a ba, addinin nan gaba sai dai addu'a. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce? Ah, mun ƙara? To ku yi haƙuri, ina ga sai mu tsaya nan. Abinda kaɗai nake so ɗan ƙara mana, wannan magana da aka yi ta wato ihu da tafi a ɗakin Allah kafin zuwan musulunci. Don Allah ‘yan uwa mu ji, ya kamata mu waye. Ba inda musulunci yake da alaƙa da kiɗa da ihu, babu shi. Duk wanda ka ga yana waɗannan abubuwa, wallahi aro su yayi, kuma ba a san su ba sai daga Shi'a. Idan kuka ɗauka kamar ɗariƙar Ƙadiriya da suke mandiri, ah, yau ai sun ce daga lokacin da aka je aka karɓa min daga Bagadaza. Ina ne cibiyar Shi'a ne? Bagadaza. Don ka karanta wanda ya kawo bandiri a masallaci, tarihin da ya kawo, kai ka san lokacin ba a shekara 100 ba yanzu, 50 da wani abu ne. Ashe kaga kafin 50 babu bandiri kwata-kwata a Najeriya. Can aka ɗauko shi aka kawo. Kuma har yau bandiri a ƙasashen Larabawa wurin biki ake kaɗa shi, ba a masallaci ba. To haka kuma yanzu badujala, 'yan Shi'a duk sanda za su zanga-zanga, za ka ga badujala ana kaɗawa, yara suna ihu da su, suna bibiya, duk da sunan addini. Ya kamata mu gane me musulunci, me ba musulunci ba. A daina yaudarar mu. Ka zama ɗan uwa, ka tsaya kan daidai. Sanda duk ka ji wa'azi, amfanin karatun mu aiki da shi. Ka bar duk abin da ka san ba daidai ba ne. Yanzu muka ji maganar istighfari, kai ta yi. Amma wani wargi a cikin addini, kiɗa da dukan ƙirji da tsalle, kaga mutum ƙato yana tima yana faɗuwa, kaga yarinya tana tima tana faɗuwa, duk a ce wai shauƙi ne, wai ta yi wusuli, ta yi, wallahi duk shaiɗani. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare al'ummar musulmi. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure kuma, Allah ya gafarta man, ya gafarta maku. Muna addu'a ga wanda suke rubuto addu'o'i suna neman addu'a ta musamman. Wata mata ta rubuto tana neman addu'a ku Allah ya inganta kyautar, wato zamantakewa ta da mai gidanta. Tana neman addu'a ta musamman, zamantakewa ta da mai gidanta kila ba daɗi, take roƙon cikin addu'o'inku a saka ta, Allah ya sa ya gane in kuskuren shi ne ya gyara, nata ne ta gyara, Allah ya ba su zaman lafiya. Da masu neman addu'a da yawa, Allah ka san buƙatunmu. Duk bayan ka nemu, da wanda suka nemi addu'a da ma wanda ba su nema ba, ka san buƙatunmu ya Allah. Muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ya Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, na shari ka canza su zuwa ga alkhairin. Allah ka shirya da wannan al'umma tamu, matasanmu Allah ka riko da hannunsu. Allah ka tsare al'ummarmu daga duk abin da ba a so. Allah ka ba mu ladan ibadanmu, azuminmu, sadakokinmu, wannan karatun da muke da duk abin da muke, Allah ka sa mana a mizani. Allah ka ba mu lada, Allah ka ƙare mu da lafiya, Allah ka ƙare mu da imani. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.